Salamun alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Garuwa, wanda Hauwa Muriel Smasher ta rubuta muku shi. Wanda tashar Dausayi take ɗaukar nauyin kawo muku shi tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda can ko a falo bayan barin su gurin Ma'u da Ladiyo sake ɓarkewa suka yi da kuka ganin Kubra ta bar gurin ba tare da ta yafe musu ba kan irin cutarwar da suka mata. Kuka suke suna ƙarawa akan a kira ta su nemi gafararta. Shiru mutanen da ke falon ɗin suka yi sai sauraron su suke sai da suka yi kukan son ransu sannan suka yi shiru. Suna kuma daɗa tonawa kansu asirin abubuwan da suka yi ta aikatawa wanda aka sani da ma wanda ba a sani ba. Cike da tausayawa halin da suka jefa Kubra a ciki da mahaifiyarta da ta jima da rasuwa saboda girman kaidi da suka dinga shiryawa mutanen cikin falon ɗin ke kallon su. Da ƙyar Ummi ta buɗe baki ta yi magana wanda ya sa kowa ya maida kallonsa kanta. Hatta kuwa da su masu koke-koken neman gafara. Kiran Kubra da Bibi ta sa a yi don kawo ƙarshen komai. Ko da ɗan aiken da Khalil ya je ya tarar da ƙofa a kulle bai yi nokin ba ya dawo don shi ma akan dole ya je saboda dai kawai ba zai iya cewa Ummi a'a ba ne ya sa ya je. Sanar mata ya yi da ƙofar a kulle take. Sa shi ta yi ya koma ya yi nokin aiko kamar yadda ta umarta haka ya yi. Buɗewa Bibi ya suka yi ido huɗu da Khalil a nan ya coge ya kare ƙofar ba tare da ya ba wa Khalil damar gano cikin ɗakin ba ya furta. Ya aka yi ne? Ummi tana kiran ku yanzun. Ba dan ya so ba ya koma ciki yana ɓata rai shi kam babu yadda za a yi ma ya tashe ta tana bacci. Saboda haka ya fice haɗe da ƙulle ƙofar. Ganinsa shi kaɗai ya sa suka kalle shi Ummi tana tambayar Kubra. Ummi ta yi bacci ne? Amsar da ya bata kenan fuska a murtuke. Ai kuwa Ma'u ta hau shashsheƙar kuka. Bibi wani kallo ya jefe ta da shi da ya sa ta shiga nutsuwarta tana sunkuyar da kai ƙasa. Babu yadda ba su yi ba akan a taso ta ta yafe musu shi kuma ya kafe akan wallahi babu abin da zai sa ya tashe ta. Kawai su je an yafe musu saboda Ubangiji yana son masu yafiya. Kuma ita ma za ta yafe musu insha Allahu su tafi kawai. Ƙin tafiya suka yi ganin sun matsa kan sai sun nemi yafiyar da su da ita kuwa ya ce musu idan suka takura to wallahi zai janye yafiyar da aka musu. Babu ɓata lokaci suka fice suna kuka haɗe da waiwayar gidan don sun san shi kenan kuma su da sake ganin Kubra. Bare kuma Malam Buba da ya koma Alhaji Abubakar wanda yake ji da dukiya a yanzu. Ta inda cikin shekaru 2 da watanni ya ba wa wasu miliyoyi baya. Waiwaye. Tun bayan lokacin da Malam Buba ya kori Ladiyo daga cikin gidansa ya yi sallama da mutanen garin. Nan ya saida duka wata kadara da ya mallaka ya tattaro kan dukiyarsa. Wacce a ƙarshe bayan dawowarsa ya damƙa ta a hannun Alhaji Safwan, inda shi kuma ya kawo shawara suka haɗa kai su uku suka sake buɗe wani kamfani da yanzu yake ƙarƙashin jagorancin Khalid da Khalil. Wannan kenan. Bayan tafiyarsa aka koma mai da labarin yadda al'amura suka faru a baya. Kowa sai jimami yake kan yadda abubuwa suka faru. Bayan komai ya lafa su Abba suka koma bakin aikinsu a ɗayan kamfani ɗin. Su kuma yaran aka bar su nan suna ci gaba da hirar haihuwar Kubra. Nan da wani watan suna kuma ci gaba da tsara irin shagulgulan da za su yi idan ta haihu. One month leave. Kubra ce kwance saman gado na majinyata masu haihuwa sai juya kai take gefe wasu nurses na turawa daga kusa da kanta kuma Bibi yana ta faman shafa mata kai. Yana jera mata sannu cike da tashin hankali. Har aka shiga da ita labour room ɗin sannan aka kulle yana waje bakin ɗakin sai Safa da Marwa yake. Tun yana kallon mintuna da suke shuɗewa kuma yana kallon ƙofar ɗakin da aka shiga da ita har awa guda ya yi ba tare da an fito da ita ba. Daga awa 1 aka tafi da rabi, sannan 2, 3, 4. Ganin abun ba na ƙara ba ne kuma hankalinsa na kanta gaba ɗaya nutsuwa ta yi masa ƙaura. Burinsa bai wuce sanin halin da take ciki ba. Wata nurse ce ta leƙo jin an buɗe ƙofar ya sa shi nufar gurin da sauri. Kai ne Jan ko waye ne ma oho. Bai ba ta amsa ba ya janye ta gefe haɗe da shigewa. Kallo ta bi shi da shi ganin ya shige babu magana. Bakin gadon ya nufa ganin cikin awanni 4 da shigowarsu babu wani abu da ya canza. Duk ta gama galabaita. Hannunta ya riƙo cikin nasa idanunsa lokaci guda ganin halin da take ciki har sun gama sauyawa zuwa ja. Su kuma nurses ɗin sai faman damunta suke kan ta yi nishi amma ina babu ƙarfin yin hakan a tare da ita. Gaba ɗaya ma sun gama ba shi haushi kan tsayawa da suka yi suna ɓata lokaci. Tun ɗazun kuma har lokacin babu sauyin da aka samu tun da suka shigo da ita.
Hannun long sleeve ɗinsa ya naɗe cikin ɓacin rai ya ce su ba shi guri tunda ba su san aikinsu. Cikin ya shiga ɗan dannawa a hankali kamar dai yadda ake ma masu ciki idan za su haihu. Yana kuma faɗa mata kalmomin da za su ba ta ƙwarin gwiwa. Matsawa yake yi daidai bakinta ya sanya nashi ganin yadda take kwance tana sauke numfashi da ƙyar. Iska ya shiga hura mata, hannunsa ɗaya na kan cikin yana ci gaba da daddannawa a hankali. Cikin 'yan mintuna da shigowarsa ta samu ɗan ƙwarin jiki. Nishi mai ƙarfi ya yi escape a tare da ita wanda ya ba wa kan jaririnta damar fara fitowa. Da sauri nurses ɗin suka matso, da taimakon Allah sannan da nasu taimakon suka janyo jaririn. Cikin 'yan mintuna ta sake sabon yunƙurin wani naƙudan, take wani sabon jaririn ya sake kunno kai. A taƙaice dai sai da aka zaro jarirai uku daga jikin Kubra. Ko ta kan jariran bai bi ba, inda matarsa take ya nufa. Yana jera mata sannu da sanya mata albarka, ita ko sai mai da numfashi take da ƙyar. Dan da ganinta ko ba a faɗa ba ka san ta sha wahala. Duk jikinta ya yi switch ɗin wahala. Mouth to mouth ya shiga sake mata ko don ta samu daidaituwar numfashi. Bigi kuwa tun bayan da ya samu aiki a revenue office, wato ofishin tattara haraji, ya daina wani aiki da yake a baya, wanda ba ƙaramin mamakin sa yaransa suka yi ba na ganin canji lokaci ɗaya a tare da shi. Da farko sun ci gaba da zama cikin gidan nasu, sai dai kuma daga baya lokacin da zai yi aure kuma har lokacin akwai wasu halayen nasu da ba su daina ba. Dalili kenan da ya sa shi yanke shawarar rabuwa da su don kada wata rana su janyo masa bala'in da ya fi ƙarfinsa. Wata rana bayan ya zaunar da su a falo, nan ya shiga yi musu nasiha yana janyo musu ayoyi da hadisai cikin abin da Allah ya sanar da shi na daga ilimi. Jin ruwan ayoyin da yake janyowa wanda suke tsoratarwa zuwa ga masu aikata halaye irin nasu da ma wasunsu da kuma narkon azaba da aka tanada ga mai aikin ya sa su kuka. Ba su tashi a gurin ba sai da suka yi masa alƙawarin insha Allahu su ma sun daina. Ya yi farin ciki sosai da hakan ya faru. Nan yake shaida musu zai yi aure nan ba da jimawa ba. Suka masa fatan sanyawar alkhairi. Tun daga nan ya sallame su da kuɗaɗen da ya san idan har sun rabu cikinsu babu wanda zuciyarsa za ta kawo masa ɗaukan abin wani ko kuma su koma irin waccan rayuwar. Tun da suka yi sallama da shi a lokacin ya musu fatan alkhairi, shi kenan ba su sake haɗuwa ba. Shi ma bayan sun bar gidan ya shiga fakin kayansa. Dillalai ya samu suka yi cinikin gidan da kayan gidan gaba ɗaya. Take kuwa ya sai da shi da komai, daga shi sai kayan jikinsa ya fito daga Bayan ya bar gidan ya ɗan kwana biyu a hotel, sannan daga baya ya samu wasu dillalan suka samo masa gida a wani unguwar daban. Nan Big ya koma da rayuwarsa, wanda kuma nan ne aka kai masa amaryarsa wato Ashna, wacce a yanzun take mama ga ɗansu Muhammad Al-Mustapha. Ina labarin boka? Boka kuwa tun bayan da Ladiyo ta masa wannan gani a ranar da Malam Buba ya yi musu mugun kamu bai sake dawowa gurinta ba. Dalilin da ya sa kuwa hakan ta faru shi ne, a lokacin bayan ya bar gidan Ladiyo daga nan wani gari ya wuce, wanda a wannan garin akwai wani malami mahaddacin Alƙur'ani. Tun da Allah ya sa wannan bawan Allah ya aure da matarsa ɗaya wacce take fitinanniya tun tana yarinya kamar su Ladiyo. Tun bayan aurensu da ta ga ba irin wanda za ta yi wa duk abin da ranta ke so ba ne, ya sa ta shiga bin malamai 'yan tsubbu da bokaye duk akan tana neman abin da za ta mallake shi. Sai dai fa haƙanta ya kasa cimma ruwa. Sakamakon shi wannan bawan Allah a koda yaushe za ka tarar da shi cikin alwala kuma yana tilawar Alƙur'ani. Biye-biyenta ne suka haɗu da bokan su Ladiyo, wanda a ranar da Malam Buba ya gansu bayan ya bar nan bai zame ko'ina ba sai gidan wannan malami da ya fita sallar asuba, kasancewarsa limamin garin nasu. Kamar kowane lokaci bayan an idar da sallah ya zauna tilawa nan a ƙofar gidan nasa yana cikin karatu. Almajiransa da sauran dattijan gari masu sha'awar neman karatu suna zaune nan gaba gare shi, a haka har gari ya haske sosai. Can ko a gidan malam lokacin matarsa na tsaka da bacci, gari har ya yi haske tana ta faman bacci bata sani ba bare ta tashi ta gaida mahalicci. Zuwan bokan shi ya tashe ta, wanda tana yin arba da shi ta yi dariya kasancewar dama sun saba. Haka suka shiga aikin gabansu kamar kowane lokaci. Ƙarfin mu'ujiza da girman kalmomin da ake karantawa a ƙofar gida suka fara tasiri cikin gidan malamin, wanda suka yi sanadiyyar da ya janyo jikin boka cikin lokaci ƙanƙani ya fara hayaƙi. Faruwar hakan ke da wuya matar malam ta daka tsalle haɗe da ingije shi daga kanta ta fice a guje daga ɗakin. A tsakar gida ta tsaya tana raba ido tunawa da irin hukuncin da za a mata a garin idan har aka san abin da ta aikata. Ya sa ta fashewa da kuka, don kam muddin malam ya sani to fa lallai ne jefe ta za a yi da ranta har sai ta daina motsi, kuma mutane salihai ba za su mata jana'iza ba.
Wannan dalili ya sa ta ƙara ƙarfin kuka. Babu ɓata lokaci ta ja mayafinta ta fice da gudu a gidan. Saboda wani tunani da ta yi na barin garin tun kafin asirinta ya kai ga tonuwa. Mutanen da ke ƙofar gidan da suka ganta a haka suka bi ta da kallo ganin yadda take gudu iya ƙarfinta. Mamaki duk ya cika musu zukata. Tana cikin gudun ne kuma Allah ya kawo wani mai akori-kura take ya banke ta. Dalili kenan da ko shurawa ba ta yi ba nan take rai ya yi halinsa ta ce ga garinku nan. Sanadiyyar fashewar da kanta ya yi wannan shi ya zama ƙarshenta. Shi ko boka aƙalla sai da ya kwana 2 cikin ɗaki ba a san ya mutu ba. Jikinsa har ya fara tsutsa. Mugun warin da malam ya ji shi ya sa shi nufar ɗakin sai dai warin ya wuce tunaninsa. Da ƙyar dai aka samu aka buɗe ɗakin wanda aka fito da gawar boka da ke kwance kan gadon matar malam. Haɗawa aka yi da katifar gaba ɗaya aka fito da ita. Sai a lokacin mutane da dama suka fuskanci dalilin da ya sa matar malam take gudu waccan ranar. Ta san abin da ta aikata shi ya sa ta nemi guduwa. To yanzun dai ga abin da Allah ya nufa da su duka babu wanda yake raye. Wannan kenan. Su boka an tafi, ga kuma yadda Allah ya yi ƙarshensa ya kasance, da ma wasu daga magoya bayansa. Allah kare mu daga mummunan ƙarshe. Wai shin ina labarin Tabawa ƙawar Ladiyo? Tun bayan da Ladiyo ta yi ta zuwa gidanta akan tana neman taimakonta lokacin da take son neman Ma'u a waya. A wani yammaci bayan zuwanta gidan lokacin suna zaune tsakar gida sai ga mijin Tabawa nan ya shigo. Kamar kowane lokaci nan Tabawa ta buɗe ido da murya iya ƙarfinta za ta fara zuba masa rashin mutunci. Kamar yadda ta saba. Bata ko ƙarasa faɗin abin da ta yi niyya ba ya ɗauke mata fuska da mari. Ganin yadda ta ci kwalarsa sannan ya shiga kora musu daga ita har Ladiyo, kuma ya ƙara da cewa daga ranar kada ya kuskura ya ƙara ganin ƙafar Ladiyo a gidansa. Duk kuwa ranar da ya sake ganin ta to ko shi kaɗai ya san me zai musu. Tun daga ranar Ladiyo bata sake yunƙurin zuwan ba, don dama mijin na Tabawa mugun masifaffe ne. Dalilin saukowar tasa ma kuwa ya haɗu da ƙarfin asiri ne. Bayan tafiyar Ladiyo ya zauna ya wanke Tabawa tsaf sannan ya ƙara mata da cewa zai yi aure. Idan kuma har ta sake ko da kallon banza ta yi wa matarsa, to ta kuka da kanta. Ko bayan da ya yi auren ma ko kaɗan Tabawa ba ta da wani fawa a gidan. Hasali ma ko ƙofar gida ya hana ta zuwa bare ta shiga maƙota. Rayuwa ta yi wa Tabawa ƙunci a gidan mijin nasu, wanda ta koma tamkar baiwa a gurin ubangidanta. Haka ta koma duk wani aiki na cikin gidan ya dawo kanta ba ta da sauran kataɓus. Hattara ga masu hali irin nasu Tabawa, Ladiyo, Ma'u, Boka, matar Malam da sauransu. Kun ga dai yadda ƙarshensu ya koma. Masu irin wannan hali tun kafin damar ku ta kuɓuce ya kamata ku yi wa kanku faɗa haɗe da gyara tsakaninku da Mahalicci. Dan duk wanda ya mutu a haka Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin irin hukuncin da zai maka. Allah ya tsare mu kuma ya tsare mana imaninmu, amin. Kasa fita ya yi daga labour room ɗin yana nan riƙe da matarsa inda ya bar yaran hannun nurses suna gyara su. Cikin wahalalliyar murya na mutumin da ya galabaita ta kalle shi da idanunta da ke lumshewa suna buɗewa. Murmushi kawai yake zuba mata. Jan, mama fa da Umma? Ido ya fiddo waje don sam ya ma manta da batun ya sanar musu. Kansa ya dafe yana birkita gashinsa, alamun da ta gani kenan a tare da shi ta gane babu wanda ya sanar ma. Jodi ba su sani ba. Ni kuma na manta ma da ya kamata a ce na sanar musu. Ɗan murmushin ƙarfin hali ta masa ta sake lumshe idanunta. Aljihunsa ya laluba da niyyar ɗaukar waya ya kira su sai dai wayan babu wayan. Sai a lokacin ya tuna da bai ɗauko ba. Lower lips nasa ya cije tunawa da kayan da ke shirye cikin ɗan akwatin kawai ya ɗauko, shi ma kuma suna motar bayan sun koma bai ɗauko wani abu ba. Ya Allah, komai ma na manta da ya kamata na yi. Jody, wait a minute, I will be back right now. Yana faɗin haka ya miƙe tare da bata peck a cheeks ɗinta na dama. Cikin sauri ya fice ya nufi mota. Kayan ya ɗauko ya dawo haɗe da bawa nurses ɗin ya shaida musu zai dawo nan ba da jimawa ba insha Allah. Daga haka ya fice cike da sauri ya yi starting mota. Direct daga nan gidan Umma ya fara zuwa, wato Hajiya Zuwaira. Tana ganin yanayinsa ta fahimci da akwai abin da yake faruwa. Ganinsa sai murmushi yake zubawa ya sa ta ita ma ta yi murmushi tana faɗin, "Kada dai ka ce Kubra ta haihu." Ai ko dariya ya sake yana faɗin, "Haka ne ummanmu, yanzun ma na baro ta hospital. So saboda ba waya a jikina ya sa ban samu na kira kowa ba. Yanzun ma gida zan je na dawo." Da murna sosai take godiya ga Allah bisa ni'imar da ya yi musu. Sallama ya yi mata ya fice, ita kuma nan ta ɗauki waya tana kiran Abba ta shaida masa. A lokacin ko suna tare a ofis ɗin Abban Safwan suna tattaunawa akan wasu kaya da za su fitar, saƙon ya iske su.
Cike da farin ciki ta sanar masa, ai kuwa shi kansa tasa murnar kasa ɓoyuwa ta yi, don yadda saƙon ya zo masa a lokacin sai ya ji kamar lokacin Iya ke sanar masa da ƙaruwar Kubra da ya samu. Wasu hawayen farin ciki ya goge inda yake tambayar ta me aka samu. Shiru ta yi tana faɗin tab, ka kuwa abin da ma ban tambaya ba kenan. Kuma har ya tafi dan sauri yake lokacin da ya zo. Ya sanar min ita kaɗai ce sai likitocin da ya bari suna gyara su. Murmushi ya yi na farin ciki sosai ya furta, to babu damuwa insha Allahu. Yanzun direba zai zo gida sai ki je gurinta kafin mu ƙaraso. Daga haka suka yi sallama ya kashe. Yana kuma shaidawa su Abba da ke jiran ya gama. Sun ga yana goge hawayen ɗazun, ko da ya ba su labarin abin da ya faru, su kansu murnarsu da farin cikinsu kasa ɓoyuwa ya yi. Tattara duk abin da suke suka yi da niyyar tafiya asibiti ganin jikokin nasu da ba su san me aka haifa ba har lokacin. Cikin ɗan lokaci kaɗan har labari ya gama zagaye dangin na haihuwar Kubra a yinin ranar ta Juma'a. Kafin wani lokaci mai tsawo har ɗakin asibitin ya gama cika da iyaye da 'ya'ya na gidan. Kowa ka kalla ka san yana cike da farin cikin ƙaruwar da aka samu na yara har uku sukutum a ranar. Mai jego kuwa duk wannan budurin da ake bata sani ba, tana ta faman baccin wahala, dan kam ta galabaita ba kaɗan ba. Yaran da suka zo da farin jini kowa burinsa ya ɗauke su. Daga Kubra har yaranta sun sha addu'a a bakin 'yan uwa da abokan arziki. Haka mai jego ta ci gaba da samun kulawa a nan asibitin saboda ƙin sallamarta da suka yi duba da irin wahalar da ta sha kafin haihuwar. Kwananta 2 aka sallame ta, inda Ummi ta tafi da ita don ba ta kulawa ita da jariranta uku. Biyu maza ɗaya mace, kuma ita ce ƙarama cikinsu. Gidan Ummi ya koma gurin zuwan Bibi, kullum yana can maƙale da yaransa da kuma 'yar matarsa. Wani lokacin har sai Ummi ta gaji da shi ta kora shi, don kam ba wata kunyar Ummi yake ji ba. Kuma dalilin da ya sa aka maido da Kubra gidan don sun san idan a gidan mama take zai iya komawa gidan ya tare. Sai dai kuma nan ɗin ma bata canza. Kullum nan yake yini, da ƙyar Ummi take kora shi, idan ko ya fice to fa ba shi da gurin zuwa sai dai ya wuce gurin aikin nasu da ya tashi kuma nan zai dawo ya sake rashewa. A haka har aka shafe tsawon kwanaki 6, wanda zuwa ranar yara sun riga da sun amsa sunansu. Hassan ya amsa sunan Abdullahi, suna kiransa da Abdul. Sai Hussein da aka raɗawa Abubakar, shi kuma suna kiransa da Sadiq Ins. Ita kuma mace da take ƙarama ta amsa sunan Khadijatul Kubra, wato sunan mahaifiyarta. Kowa tambayar Bibi dalilin yin hakan yake, shi ko gogon cewa kawai yake haka ya ga dama, because shi ba shi da niyyar sa sunan iyayensu. Salon haka kawai wata rana a gaban idonsa a kira masa sunan iyayensa a zaga. Kubra kuma da aka tambayi dalilin da ya sa ya sanya sunanta, murmushi ya yi sannan ya ba su amsar da cewa ita ce wacce na fi ƙauna, shi ya sa na maida sunanta akan 'yarmu ta fari. Kuma ko bayan haka sunan matar manzon Allah ce ta fari, sallallahu alaihi wasallam. Haka aka ci gaba da shirin hidimomin da za a gudanar a gobe na sunan idan Allah ya nufa. Tun da asuba bayan an idar da sallah aka sake jaddada sunayen yara kamar yadda suke. Abdullahi, Abubakar, As-Sadiq sai kuma Nana Khadija. Fatahiyya zaune ta tasa yaran a gaba don tun da aka dawo da Kubra gidan Ummi ita ma ta dawo nan ta tare cikin shekaru 2, duk wanda ya kalle ta sai ya yi mamakin girman da ta ƙara ga class na musamman. Ba kamar da ba da ba wani wayewa gare ta ba. An yi taro lafiya wanda ya amsa sunan taro, ba wai taron da yake na muna taro ba. Inda a ranar Bibi sai da ya ba wa mutane mamaki kan irin bajinta da ya yi na kyaututtuka da ya dinga bajewa ga abar ƙaunarsa. Duk kuma kan irin farin cikin da ta sa shi a zamansu. Haka taron suna ya watse da kyaututtukan da suka samu daga gurin 'yan uwa da abokan arziki. Haka taro ya watse inda aka bar mai jego da yaran hannun Ummi suna sake karɓar gyara da kulawa. Agogo juyi yake inda a kowane motsawar second sai ka ga ci gaba ta wani bigire na daban a rayuwa. Cikin kwanaki 40 da haihuwar Kubra yara sun daɗa wayo, musamman mazan da dama tun a haihuwarsu sun fi Little Kubra girma. Tun da safe a ranar kwana na 40 ɗin ne Bibi ya kafa ya tsare a gidan Ummi, jira kawai yake Ummi ta bashi approval na tafiya da iyalinsa. Tunda ta gan shi ta san abin da yake nufi, nan ko ta haɗa girar sama da na ƙasa ta kuma ƙi ce masa komai. Tun safe har dare yana ganin babu magana makamanciyar ya ɗauke su tafi yasa ya ba wa kansa haƙuri. Kallon agogo ya ga yadda dare ya cikin sanyin murya ya ce, "Ummi, zan tafi." Buɗar bakin Ummi ta ce masa, "To ka gaida gida ko?" Shiru ya yi kansa a ƙasa ya rasa me zai ce mata, ita kuma tana kallon sa duk abin da yake. Sai dai bata ƙara magana ba daga haka. Kamar zai yi magana kuma sai ya fasa, cikin sanyin jiki ya miƙe ya mata sallama. Fuskarsa cike da damuwa ya tasamma hanyar fita daga falon.
Har ya isa bakin ƙofa sai kuma ya bata tausayi, ta san dai ita da kanta ya yi haƙuri, tunda bai taɓa tambayar ta akan zai tafi da ita ko makamancin haka ba. Dakatar da shi ta yi tana kiransa, dawowa ya yi kansa a ƙasa don ji yake kamar ya yi ta kurma ihu, ko Allah zai sa ta bashi matarsa. Haƙuri kam ya yi shi har yana neman ya gagare shi. Zauna nan ina zuwa. Abin da ta faɗa kenan ta miƙe ta shige ciki. ‘Yan mintuna da ba su haura 30 ba ta fito riƙe da hannun Kubra da ta sha ado cikin wani rantsatsen lace mai kalar sea green, sai yarfan duwatsu kalar gold, tana ta faman sheƙa ƙamshi. Fuskarta ta sha light make-up, tana zuba murmushi ta cikin mayafinta da ya rufe mata fuska. Dan dama a ranar kam tun da ya zo Ummi bata bari ya ganta ba. Sai dai 'ya'yansa da yake ta faman yi wa wasa, idan ya ɗauki wannan ya ajiye ya ɗauki wancan. Sai dai daga gani ka san Little Kubra ta musamman ce a gurinsa. Fuskarta a lulluɓe da mayafinta kalar duwatsun kayanta da flat shoe a ƙafarta. A hankali har suka iso gabansa. Idanunsa tun da suka fito yake kansu, bakinsa ya ƙi rufuwa saboda tsananin farin ciki, har tsaye ya miƙe bai sani ba. Hannunsa Ummi ta kama ta ɗora a kan na Kubra ta damƙe a nata. Cikin sanyi ta ɗan yi musu taƙaitaccen nasiha sannan ta ƙara da faɗi cikin zolaya tana dariya. To son, ga matarka nan na baka. Allah ya sa ba a soma fushi da ni ba. Dariya shi ma ya yi sannan ya rungume Ummi yana faɗin, na gode sosai Umminmu. Allah ya biya ki da mafificin alkhairin sakamako. Duk suka amsa da amin sannan ya ɗauki yaransa biyu Ummi ta ɗauko Little har bakin mota ta raka su, inda Kubra ta zauna sannan Ummi ta ɗaura mata Little kan cinyarta tana faɗin, to Allah ya tsare hanya ya kuma kare min ku daga sharrin abin cutarwa. Sannan kuma idan Allah ya kai mu cikin satin nan zan sa a nemo 'yar dattijuwar da za ta na taimaka miki, kin ji ko daughter? Godiya suka mata sosai, mayafin Kubra lulluɓe har lokacin a saman fuskarta. Tana tallafe da 'yarsu da ke bacci, sai ƙamshi na musamman yaran ke ta zubawa kamar iyayensu. Sai da ta ga tafiyarsu sannan ta koma cike da farin ciki a zuciyarta mara misaltuwa. Suna fita a gate ɗin gidan ya yi fakin gefe, jin ya tsaya ya sa Kubra murmushi don kam ta san ogan nata yau sai yadda Allah ya yi da su. Ta san babu batun haƙuri a lamarinsa yau kam. Tana cikin tunani ta ji ya ɗage mayafin kanta. Da sauri ta ƙulle idanunta tana murmushi. Murmushin shi ma ya yi sannan ya ɗauke Little daga saman cinyarta. Kanta ta jinginar jikin kujerar tana sauke numfashi a hankali. Kusa da ‘'yan uwanta ya kwantar da ita a back seat sannan ya janyo Kubra da ke maƙale jikin kujera kamar idol. Idanunta da ke kulle ya kalla yana sakin murmushi mai tsada kamar idon nata a buɗe yake. Kissing forehead ɗinta ya yi sannan idanunta a hankali ya gangaro saman lips ɗinta. Sun jima a haka inda ta samu ta ƙwaci kanta da ƙyar tana maida numfashin wahala. Shi kansa gogon da ƙyar ya samu ya daidaita gudun numfashinsa a lokacin. Kaɗan har ya tsinci kansa cikin wani duniya na daban. Fisgar kan motar yana ta faman murmushin da na kasa gane ma'anarsa. Ina labarin gidan Khalil? Tun a wayewar garin ranar da Kubra take da kwanaki 40 da haihuwa Zuhura ta tashi da matsanancin zazzaɓi mai zafin gaske. Hankalin Khalil idan ya yi dubu ya tashi saboda yadda jikinta yake ga amai da take ta fama da shi. Yini guda har ta fita a hayyacinta. Tausayinta duk ya cika Khalil. Yana nan zaune riƙe da ita a jikinsa dakta ya zo. Ko bayan da aka duba ta dakta ya gama 'yan bincikensa nan ya tabbatar da Khalil tana da shigar ciki na kimanin wata 3 da sati guda. Murna gurin Khalil kamar zai yi mai don daɗi. Sai dai kuma wani abu, cikin na Zuhura da alamun mai wahalarwa ne. Dalilin da ya sa Khalil ya yanke shawarar tattara musu 'yan kayan da za su buƙata ya tattara ta suka nufi gidan Ummi. Tafiyar su Kubra kenan babu jimawa motarsu ta kunno kai gidan. Lokacin har Ummi ta gama shirin kwanciya kenan sallamarsu ta sa ta fito. Ganin su a lokacin har da luggage ta saki baki tana kallon su. Bayan sun gaisa Khalil ya mata bayanin komai. Murna gurin Ummi har da taka rawa saboda za ta sake jin kukan jinjiri daga tsatsonta a karo na biyu. Duk da a yau ta rabu da wasu jariran sai dai fa wannan na musamman ne a gare ta. To Zuhura, fatan Allah ya raba lafiya. Ina labarin Hajiya Laura? Na san da yawa kuna da son jin yaya ta kasance a ɓangaren Hajiya Laura. Tun bayan da ta san illar abin da ta aikata wa Hajiya Murja da labarin ya isko ta da kuma rashin lafiyar ita Hajiya Murja. Duk wani abu na kuɗi ta sayar da shi da yake dama gidan na Hajiya Murja ne cikin abin da Abba ya bari kafin ya bar ƙasar. Ta fice ta bar gidan da shirin tserewa ƙauyensu. Tana cikin tafiya da 'yan kayanta cikin wata jaka har Allah ya kawo ta tasha. Cikin ikon Allah tsautsayi ya afka mata a lokacin da take ƙoƙarin tsallaka titi. Tana tafiya ba tare da ta kula da tahowar motar ba. Shi kuma mai motar shi ma bai ga lokacin da ta shigo ba.
Take ko ya kaɗe ta kuma ba tare da ya tsaya ba, kasancewar a lokacin danja ta ba wa gefensa hannu, ya manni motarsa. Suma Hajiya Laura ta yi yashi a gurin, wanda mutane suka samu suka maida ta gefen hanya. Taimakon gaggawa suka fara bata kafin daga bisani aka yi asibiti da ita, wanda likitoci suka shafe tsayin lokaci suna bata taimako. Tsawon kwanaki 2 ta shafe a sume ba tare da ta san halin da take ciki ba, sannan a kwana na uku ta farfaɗo tana ta faman surutai kamar zararriya. Da ƙyar likitoci suka samu suka shawo kan matsalar tata, sai dai fa wani abu, Hajiya Laura duk ƙoƙarin likitocin sun kasa hanyar da za su tashi ƙafarta, wanda a sakamakon haɗarin Hajiya Laura ta rasa ƙafarta ɗaya da hannu. Wannan abu ba ƙaramin tada mata hankali ya yi ba lokacin da ta koma hayyacinta. Ta yi kuka har hawayenta sun daina zuba, sai dai fa tana nan damuwa fal a ranta na rushewar lamarinta. Haka dai ta ci gaba da karɓar kulawa daga malaman asibitin, kasancewar na gwamnati ne. Batun magani kuwa sai dai idan Allah ya sa sun samu kuɗin dubiya daga gurin masu zuwa ziyara. Idan kuma Allah ya sa ta samu ɗin, sai ta samu ta fanshi magani da shi, wanda shi ma jimawa zai ƙare. Abinci kuwa ba a maganarsa ma, saboda ba ta da wanda zai ji ƙanta ya ɗauki ɗawainiyar ba ta kowane lokaci, bare kuma a yi maganar ɗan jinya. Wani lokacin sai dai ko a nan gadajen kusa da ita da suke tausaya mata su san mata. A haka har Allah ya sa ta shafe tsawon shekara guda a asibitin, wanda ba tare da an sallame ta ba ta tsere. Bakin danja ta samu nan take bara ta samu abin da za ta ci, tana yawo da sanda wanda ke taimaka mata tana tafiya. Ta yi baƙi ta rame baya ga koɗewa da ta yi, wahala kullum ƙaruwa take a kanta. Kullum ta tuna abin da ya faru da ita sanadin rasa ƙafar da ta yi, sai ta yi kuka. Ga dukiyar da ta tattara za ta gudu, tun da ta yi haɗarin ba ta sake ganin jakar tata ba. A kullum burinta a yanzu bai wuce zuwa neman gafarar Hajiya Murja ba, sai dai tsoro ya hana ta tunkarar gidan Hajiyar. A haka har aka sake shafe shekara guda da fitowarta daga asibitin, kuma har wannan lokacin ba ta tara kuɗin da a ganinta ta wannan hanyar za su tarun ba. Ƙarƙarinta ta samu abin da za ta sai abinci ta ci. Gurin kwana ko ya zame mata abu mafi wuya. Ya kasance yanzu Hajiya Laura da ke da ɗakunan bacci iri daban-daban yanzu sai dai bin rumfunan kasuwa. Alhaki kwikwiyo kenan jama'a. Ga dai yadda ƙarshen Hajiya Laura ya kasance. Ta manta a sanadiyyarta ta jefa 'ya'ya da dama cikin halin da ya fi nata muni. Ta sa su kwana bakin kasuwa da yawon neman abin da za su rufa wa kansu asiri, tamkar mabarata. Cikin garin da ba su da kowa kuma ba su da komai. Ta manta da haɗarin da ke cikin barin 'ya'ya mata a gaban iyayensu, wanda hakan daidai yake da siyan lasisin tarwatsa musu rayuwa. Duk ta manta da haka, ta kuma toshe kunnuwanta a lokacin. Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira, amin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel.